Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izna kashi na 27. Suna isowa Lagos aka fara sha'anin biki kai tsaye. Tunda suka zo garin ta fara ja baya tana nannoƙewa, saboda jikinta ya bata ko sai bai iso ba, to yana gab da isowa garin. Kusan satin su 3 kenan da rabuwa, ta san har lokacin bai fara buƙatar dawowarta ba, ƙila ma sun rabu kenan, ƙila rabuwarsu kenan har abada. Yau daren ɗaurin aure, kuma a ranar ne ake dinner. Bata niyyar zuwa ba, shi sa ta yi wankanta ta kwanta. Nabila na fitowa daga wanka. Ta ga sauran friends ɗinta duka suna next room ana musu kwalliya, ita kaɗai ce a kwance. Ta ƙarasa gaban mirror tana goge jikinta da ƙaramin tawul. Fuska a ɗaure tana cewa, "Sometimes ba abin da ke wahalar da mu mata sai barin damuwarmu tana fita har ta sakar mana rauni. Na san kina cikin damuwa, amma kar ki bari damuwarki ta fito har ki bari ki samu rauni, saboda mutane za su iya gane halin da kike ciki. After all, na san na cancanci ki danne damuwarki don ki taya ni farin ciki a wannan lokacin. Ki danne damuwarki na ɗan wani lokaci saboda ki taya ni farin cikin wannan rana. After all, wanda za ki ki zuwa domin sa har yanzu bai iso ba. So idan kina son amarya ta je, kawai ki tashi ki shirya." Murmushin ƙarfin hali ta saki saboda zancen Nabila na ƙarshe kafin ta tashi, saboda tabbas Nabila ta cancanci ta danne damuwarta don taya ta farin cikin aurenta. Fitted gown ɗin tsadaddan lace ta saka dark blue, wanda ɗinkin ya masifar yi mata kyau, ya zauna a jikinta sosai. Saboda ba ƙaramin kuɗi suka narka ba wajen biyan kuɗin ɗinki ita da Nabila. Simple makeup aka mata, sai dai duk da haka ba ƙaramin fitowa kwalliyar ta ba. Saboda kalar kayan sun yi matuƙar karɓar fatar ta sosai. Tun da jirgin su ya sauka a Lagos, Samuel ya zo ɗaukarsa, saboda tun jiya su Samuel suka iso Lagos, saboda bikin Ogazian. A babban hotel ɗin da ya saba sauka a Lagos. Can suka nufa, saboda dama yana da permanent room da ba a ba wa kowa, na aka kai kayansa. Samuel har zai fita, ya tuna da wayar da ya tsinta a falo, tun ranar da Saif ɗin zai tafi, da ya zo ɗaukar kayansa zai kai masa mota, ya ganta a falon. Sai ya ɗauka, ya mazata na ogan ce, ya kai mota ya ajiye masa, sai bayan jirgin su ya tashi ne ya ganta sannan ya tuna, tun lokacin ya kashe ta ya ajiye masa. Ciro waya yayi cikin ladabi ya ajiye masa wayar, ya fice ba tare da ya ce komai ba. Sosai ya yi rama, ya tara ƙasimba, sai wani irin haske da ya ƙara, idanuwansa har wani ƙanƙancewa suka yi saboda damuwa da ciwon da yake fama da shi tsawon lokaci, don sai yanzu yake tabbatarwa da mutuwar ma hutu ce ga bawa. Wanka ya fito cikin sanyi, ya shirya cikin wani fitinannen yadi dark blue, ya yi masifar yi masa kyau. Ya fesa turarensa, ya zauna a bakin gado yana saka takalmi. Idanuwansa suka sauka akan wayar da ba tasa ba. Cikin mamaki ya kai hannu ya ɗau wayar tare kunnawa, saboda ganin kamar wayar Annana ce. Nauyi ƙirjinsa ya yi masa saboda tunowa da irin illar da rashin ta ke masa. Ya rintsa idanunsa, zafin ciwon ƙirjinsa na ƙaruwa, don kuwa ya san rashin ta ƙila shi ne ajalinsa. Hoton Abdul ya gani a gaban wayar, ya rufe idanunsa tare da ajiye wayar, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Maganar ta ƙarshe ta faɗo masa lokacin da take son nuna masa wani abu a wayar. Har yanzu ba zai manta ba irin raɗaɗi da ciwon da ya hango a cikin idanunta, har yanzu yana maƙale a zuciyarsa. Yana son ya yarda da ita, amma zancen ya yi wa ƙwaƙwalwarsa girma. Sake ɗaukar waya ya yi yana dubawa, a karo na farko da ya kalli Abdul ɗin ya ƙura masa idanu. Numfashinsa na fita da sauri. Ya yi saurin ɓatar da hoton saboda fuskar Nafisa da ya gani tsaf a fuskar yaron. Ko dai maganar mom gaskiya ce. Shiga cikin wayar ya yi, ƙirjinsa da kansa na ƙara ɗaukar zafi. Wani hoton Abdul ɗin yake son gani saboda ya sake tabbatarwa. Yana shiga cikin hotunan, ya ci karo da wasu hoton takardu. Har ya wuce ya dawo da shi, yana sake dubawa. A karo na farko da ya ji gabansa ya mummunan faɗuwa, Har sai da kansa ya sara. Baya ya dawo cikin sa'a ya ga bidiyon da ta yi ranar. Kallon bidiyon yake yi duk da bai ɗauki sosai ba, saboda rawa da motsin da hannunta ke yi lokacin ɗaukar. Amma tiryan-tiryan yake sauraron abin da mummy ɗin take faɗa. Kasa ƙarasa sauraron rikodin ɗin yayi lokacin da ta kai ayar ƙarshe na kashe-kashen da ta yi. Rawa jikinsa yake yi sosai yana jijjiga saboda ciwon ƙirji da ciwon zuciya da ya taso masa nan take. Bai taɓa tunanin shi ba jarumi ba ne sai yanzu, saboda yadda jikinsa ke rawar sanyi. Cikin nutsuwa Samuel ya sake dawowa ɗakin, yana ganin halin da yake ciki ya ƙaraso da sauri cikin tashin hankali, saboda ganin numfashinsa da ke ƙoƙarin ɗaukewa kamar mai asma. Waya ya ciro jiki na rawa ya kira wayar Oga Zayan. Yana ɗauka cikin tashin hankali da rakaɗi ya fara ihu yana cewa, "Please Oga, ka zo da sauri. Ka zo da sauri, Oga Saib ya samu heart attack." And what? Ya ce da ƙarfi tare da kashe wayar. Ya kashe wayar yana kallon Nasir abokinsu da ke driving ɗinsu zuwa gurin dinner. Hankali a tashe ya ce, "Mu je five star, please ka ƙara gudu, Saib ya samu heart attack." Nabila da ke gefensu ta yi saurin kallonsa. Amma ganin tashin hankalin da yake ciki ya sa ta yi shiru cikin fargaba. Cikin fargaban halin da Anana za ta shiga idan ta ji wannan labarin. Anana da wasu abokanan Nabila biyu suna cikin motar bayan ta su Nabila suka ga sun kama wata hanyar. Cikin ƙaramin tsaki mai tuƙa motar tasu ya ciro wayar sai ya kira Nasir. Yana ɗagawa ya ce, "Wace hanya ce kuma ka ɗauka? Ina kake son ka kai mu ne?" What? Heart attack kuma? A cikin wannan shekarun? Me ya zafi haka da shi ne? Seb gaskiya na cikin wani irin tsananin rayuwa. Wata mummunan yankewa gaban ta yayi, ta ɗago da sauri, cikin rawar murya ta ce, "Wane Saib ɗin ne? Wane Saib ɗin ne heart attack ya kama?" Abdulshakur Saib mana. Bata bari ya ƙarasa ba, cikin rawar murya, jiki na rawa ta ce, "Kira min Zayan, kira min Zayan yanzu please." Mika mata waya yayi, ganin kamar za ta iya ƙwacewa. Ganin kamar za ta iya ƙwace wayar, gashi Zayan ɗin bai ɗauki wayar ba, saboda baya jin zai iya ɗaukar wayar kowa a yanzu halin da yake ciki. Daga ita har Zayan ɗin, addu'a su Allah ya sa ba wani abin su mom suka samu damar yi masa ba. Cikin sauri ta ce, "Please, please ka bi su da sauri, baya ɗaukan wayar." Juyowa ta yi da sauri gurin Sara, ƙawar Nabila, murya na rawa ta ce, "Don Allah Sara kira min Nabila da sauri, please." Ringi ɗaya Nabila ta ɗauka cikin tashin hankali Anana ta ce, "Nabila please, ba wa Zain, ina son na ji me ya samu Saib ɗin. Da gaske ne heart attack ya kama shi?" Cikin sigar lallashi, Nabila ta ce, "Anana please, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai samu mijinki, insha Allahu." Jin cewa mijinta ne, ya sa direban ƙarawa motar gudu, nan take suka iso. Kusan a tare suka iso da su Zayan ɗin. Yana tsayawa ta buɗe motar, ta fito da sauri, ta bi bayan Zayan ɗin da ya shige tare da Nasir. Tun suna hawa saman, hawayenta da take dannewa suka kasa tsayuwa, suka fara sauko mata. A rayuwarta ba taɓa tunanin za ta so abu kamar yadda take son Saib ba. Ba taɓa tunanin son take masa ya kai haka ba, don ba za ta iya kwatantawa a rayuwarta ba. Ba za ta iya kwatanta rayuwa babu shi ba. Suna fitowa daga lift suka nufi room ɗin da sauri. Zain ma kasa tafiya yayi sai da gudu ya ƙarasa cikin room ɗin. Zaune suka tarar da shi ya takure, har lokacin numfashinsa bai koma daidai ba. Jikinsa ma bai daina rawa ba. Gabaki ɗaya fuskarsa ta yi jajir, jijiyoyin goshinsa duk sun fito. Kallo ɗaya zai ne masa, ya san wani babban lamari ne ya same shi. Cikin tsananin fargaba da tsoro ta sawo kanta cikin ɗakin tare kiran sunansa, a hankali cikin tsananin fargaba. Da ƙyar ya ɗago jajayen idanuwansa suka haɗa idanu. Yana haɗa ido da ita, hawaye suka sauko kan fuskarsa a karo na farko a rayuwarsa tun girmansa. Ganin hawayensa ne ya matuƙar sanyaya ta tare da karya da duk wani gaba ta jikinta. Ganin irin kallon da yake mata ne ya sa ta ƙarasa gabansa ta durƙusa. Bai yi wata wata ba, ya faɗa jikinta tare da ƙanƙame ta, hawaye na ƙara ɓalle masa.
Samuel na ganin haka ya fice jiki na rawa, haka ma Zain ya bi bayansa. Nasir dama a bakin ƙofa yake tsaye, shi ma ya bi bayan Zain ɗin. Kuka yake yi sosai, wanda hakan ya yi mungun tayar da hankalinta, ita ma ta fara nata kukan, saboda bata taɓa ganinsa cikin irin wannan tashin hankalin ba, ko a lokacin rasuwar Abba. Ɗago shi take son ta yi, amma ta kasa, saboda ba ƙaramin damƙa ya mata ba, saboda yana tsananin buƙatar wani a tare da shi, musamman ma ita da ya fi buƙatar ta a yanzu fiye da kowa. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi. Tana so ta kira Zain, amma ya ƙi ya sake ta. Sai ma ƙara ƙanƙame ta da yake yi. Ta kai hannunta za ta ɗauki wayarsa ta kira Zain ɗin. Sai ta wayarta a gefe, cikin sauri ta kalle shi. Tabbas zai shiga wannan halin, idan dai har ya ga wannan bidiyon na cikin wayarta. Da wayarsa ta kira Zain ɗin, shi ya kira doctor ya zo ya duba shi, ya masa allurai, saboda gadan-gadan zazzaɓin ya masa mungun kamu cikin lokaci ɗaya. Doctor na fita lokacin baccin wahala ya ɗauke shi. Ta kalli Zain cikin sanyi murya ta ce, "Ku tafi kawai, tunda mutane suna can suna jiran ku. Insha Allahu zan kula da shi yanda ya dace." Girgiza mata kai yayi yana cire hularsa, ya samu guri ya zauna. Sai ta dage da ƙyar ta samu ya yarda suka tafi. Amma hankalinsa ya riga ya tashi, ganin abokinsa a wannan halin, saboda yanzu ba su da kowa sai junansu da kuma matayensu. Dawowa ta ta zauna a bakin gadon tare riƙo hannun shi, zuciyarta na ƙara narkewa da sansa da kuma tausayinsa. A nan gurin bacci ya ɗauke ta tana riƙe da hannun nasa gam. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 27, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 28. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izna kashi na 28. A nan gurin bacci ya ɗauke ta, tana riƙe da hannunsa gam. Ƙarfe 1:30 ta farka saboda jin motsinsa. Tana buɗe idanunta suka sauka cikin nasa da ya farka kusan minti 5 da suka wuce. Ya ƙura a fuskar ta idanu, abubuwan da suka yi ta faruwa yana dawo masa. Tabbas ya ga rayuwa, ya ga kuma jarabawar rayuwa, saboda abubuwan da bai taɓa tsammani ba ko tunani su ne suke ta faruwa da shi ba tare da ya sani ba. Mamasi ta yi babban kuskure, amma ba zai bari wannan abin ba zai bari ya taɓa rayuwarsa ba. Ita ce ta kashe su, amma yarda da cewa lokacin da Allah ya ɗebar musu ne a duniya ya ƙare, da haka ba zai yunƙurin ɗaukar fansa ba, saboda za ta ci darajar kasancewar ƙanwar mahaifiyarsa kuma matar mahaifinsa. Duk abin da ta aika za ta girbi abinta, saboda Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Abu ɗaya ya sani shine ba zai taɓa yafe musu haƙƙin ran iyayensa ba da na matarsa, har mara ɗansa ko kuma ‘yarsa. Ƙaƙalo murmushi ya yi tare da shafa fuskarta da har lokacin kwalliyarta tana nan ras. Sai dai kawai ɗan kwalin kanta da ya zame. Dafa hannuwansa da ya ɗora akan fuskarta ta yi tare da lumshe idanu. A hankali ta ce, "Ka bani tsoro matuƙa, na san ba zan iya kwatanta rayuwata babu kai ba." Lumshe idanunsa ya yi saboda ba ƙaramin shigarsa zancen ya yi ba. Hannuwansa ya miƙa mata.
Da niyyar ta zo, babu musu ta hawo kan gadon. Rigar ta ya taya ta zamewa daga kwancen, saboda har lokacin muris yake jin jikinsa. Kwanciya ta yi, ya ɗora kansa saman ƙirjinta. Ya tada kansa, a haka bacci ya sake ɗaukar ta. Shi kuwa limshe idanunsa ya yi, raɗaɗin maraici da rashin iyaye tare da matarsa na ruruwa a cikin ransa. Tabbas yana cikin kunci da damuwa. Amma zai danne, ba zai bari hakan ya shiga hakkin Anana ba, saboda ita ce gabansa, ita ce bayansa, ita ce rayuwarsa, ita ce farin cikinsa kuma. Santa daban yake a cikin ransa, ba zai taɓa haɗa soyayyarta da yake ji da na kowa ba a rayuwarsa. Bai san zafi da ɗacin rabuwa da farin ciki ba, sai a 'yan kwanakin da ya yi babu ita a tare da shi. Ba tantama ita haske ce a rayuwarsa. Har aka yi sallah asuba idanuwansa biyu, ya zame a hankali cikin rashin ƙarfin jiki ya nufi toilet. Alwala ya fito, ya yi sallah, yana ɗaga hannu zai yi addu'a. Ya ji wani irin kuka ya kubce masa, ya sunkuyar da kansa, kukan na fita a hankali. Sheshekon kukan nasa ce ta tayar da ita, ta sauko daga kan gadon a hankali, ta da zaunawa a gabansa, tana kallonsa cikin tsananin tausayinsa, idanuwanta na cikowa da hawaye. Shiru ya yi ba don ya ji sassaucin komai a zuciyarsa ba, sai don ganin yadda ita ma Annanan ke kuka. Ya ɗago ya kalle ta, tare da jawo ta jikinsa a hankali, ya share mata fuska, yana nuna mata toilet da ido. Miƙewa ta yi, ta shiga ta yi alwala, ta sanya jallabiya, sannan ta yi rolling ɗin gyale, ta yi sallah. Tana idarwa ta koma gadon ta zauna a kusa da shi. Ya zame ya kwanta tare da ɗora kansa a kan cinyarta. Ya lalubo hannunta ɗaya ya damƙe a cikin nasa. Murya a karye ya ce, "Forgive me, my wife." Rufe bakinsa ta yi da hannuwanta ɗaya tana girgiza masa kai. Cikin sanyin murya ya ce, "Please, kar ki rabu da ni, ki juya min baya. Zan iya ɗaukar rabuwa da kowa, amma ba zan iya jurar rayuwa babu ke ba. Rayuwata ba ta da wani amfani babu ke." Ɗaga masa kai ta yi tana shafa kansa. Dukkaninsu suka yi shiru, zuciyar kowannensu babu daɗi. Bacci ne ya sake ɗaukarsa. Ta ƙura a fuskarsa idanu tana kallonsa. Har sai da ta ga lokaci ya ja, ta zame a hankali, ta faɗa toilet, ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin rigarta ta jiya. Tana gamawa yana farkawa. Ya bi ta da kallo, ya tsaye da idanunsa kan fuskarta da ya fi so fiye da komai yanzu a duniya. Ƙaramar murmushi ta sakar masa, ta da ƙarasowa gabansa. Ta tsaya cikin murmushi ta ce, "Good morning." Lumshe idanu ya yi, ya buɗe su. Ya buɗe su a kanta, cikin wani irin shauƙi ya ce, "Zo nan," ya faɗa yana miƙa mata hannu, idanuwansa kan fuskarta. Matsawa ta yi, ya tashi zaune, ya ɗora ta a kan cinyarsa, yana kallon yatsunta da suka ci ado da lalle. Murza yatsun ya yi, yana kallonta, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina son wannan." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Wayarsa ce ta yi ringing, ya share kamar bai ji ba. Ita ce ta lalubo masa wayar, tana dubawa ta ga Zayan ne. Ta miƙa masa ya karɓa cikin sanyi murya suka gaisa. Nan Zayan ya sanar da shi, gashi nan zuwa duba shi tare da sauran friend ɗinsu. Kallon ta yi kafin ya ce wa Zayan ɗin kada su zo, shi ma yanzun nan zai zo ɗaurin auren. Sakinta ya tashi a hankali, ya kira restaurant, ya yi musu odan breakfast kafin ya shiga toilet. Yana fitowa ana kawowa. Shi ne ya buɗe ya karɓa, ya ajiye. Da kanta ta takura masa, ta ringa bashi, har ya ci kaɗan, ya sha magani ya shirya cikin wata dakakkiyar gezina. Shadda black da ta fito da haskensa da kuma kyawunsa matuƙa. Yana ɗaura agogo ta ƙura masa idanu, ganin yadda ya rama lokaci ɗaya. Tabbas, ba don Hausawa na cewa matar mutum kabarinsa ba. Ta san Saif ya fi ƙarfinta, amma Allah ita ce matarsa, shi ne farin cikinta. Juyowa ya kalle ta tare da miƙa mata hannu, ta kama ya kissing ɗin hannun, ya ce, "Zan tafi. Ka tabbata za ka iya fita babu wata matsala?" Ta faɗa tana kallon fuskarsa.
Gefe ɗaya kuma kishin fitarsa haka take ji. Ɗaga mata kai yayi ya fice ba tare da ya ɗau wayarsa ko ɗaya ba, saboda so yake da an ɗaura auren ya dawo, saboda ba da su za a koma ba. Ba da su za a koma kai amarya ba, su sai hankalinsu ya kwanta tukunna. Yana fita ta zauna a kan sofa a hankali, tana bin ƙofar da ya fita da kallo. Ba ta san wani irin so take wa Saif ba, saboda zuciyarta ta riga ta yi rauni. Da ba ta da wani zaɓin son wani abu bayan son sa. Breakfast ɗin ta jawo gabanta ta fara cin chips a hankali. Tana jin saura abu ɗaya ya rage ta sanar da shi waye Abdul. Tana gamawa, room service ta zo ta gyara ko'ina, sannan ta fice. Wayarta ta ɗauka ta danna kiran Nabila, nan suka suke ta magana cikin tsokana. Nabila ta ce, "Ciwon miji ya hana a waiwaye mu, sai jira muke yi amma shiru." Murmushi ta saki ta ce, "Nabila, wannan bakin naki, Allah ya sa Zain ya seta miki shi yau ɗin nan." Dariya sosai Nabila ta yi, kafin ta ce, "Allah ya sa a daidaita mana shi tare, don na ga alamar Saif angon cewa zai yi, don tun ɗazu ya aiko Samuel ya karɓi kayanki duka, ni na san ma sai kun dawo kawai, ko za mu haɗu. Yanzu dai ba wannan ba, na kira ne na ji an ɗaura auren?" "Eh, an ɗaura mana, za ki zo ne?" "Wallahi na so na zo kafin ku wuce, amma bari idan ya dawo na ji ko zai bari." "Ai dole ma ya bari ma, tunda mu ne muka zo da ke. Bari ma ki ga, kiran Sweetie zan yi ma, na ce Allah kar ya barki, tunda gurin Baffa ya je da kansa ya karɓo ki. Saif ɗin ya bari idan mun mai da ke sai ya je ya ɗauko ki." Ƙaramar dariya ta yi tare da kashe wayar don ta san Nabila za ta iya fiye da haka inda ita ce. Miƙewa ta yi tare da buɗe wardrobe ta ɗauko caza. Ta ɗauko caza Saif ta maƙala wayarta a caji. Ta koma ta kwanta kan sofa tana kallon TV. Bacci ya sake ɗauke ta. Da ƙyar ya samu ya zame bayan an ɗaura auren. An watse. Samuel ya ja su suka nufi masaukinsu. A hanya suka tsaya a wani ƙayataccen restaurant, ya sa Samuel ya yi musu oda kafin suka wuce. Tun a hanya yake jin farin ciki da kwanciyar hankali yana ratsa shi. Hasali ma ji yake kamar shi ne aka ɗaura auren, saboda Zain bai kai shi farin ciki da ɗaukin son kasancewa da matarsa ba, ko ya ce amaryarsa. Sai da ya tsaya a ƙofar room ɗin ya sauke numfashi a hankali kafin ya yi knocking a hankali. Cikin bacci ta ji ana knocking. Ta tashi zaune tana kallon agogo kafin ta sauko ta nufi ƙofar tana yamutsa fuska saboda doguwar rigar baccin da ke damunta sosai, don dama ita ba gwanar son kaya masu nauyi ba ce. Tana buɗe ƙofar ya bi ta da wani irin kasalallen kallo, gani yadda ta yi masa kyau matuƙa. Ta burge shi cikin yanayinta na mai bacci. Shigowa ya tare da rufe ƙofar, ya ajiye kayan hannunsa tare da ƙaramin akwatin da ya sa Samuel ya karɓo gurin Nabila. Akwatin ta kalla, ta mai da kallonta kansa tana murmushi ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Wannan kamar kayana ko?" Zama ya tare da jawo ta ta faɗo jikinsa, ya matse ta a hankali yana kallon cikin idonta zuwa bakinta ƙasa-ƙasa ya ce, "Kayanki ne, za ki karɓi punishment a kansu." Ɗan buɗe ido ta yi cikin sigar ɗaukan hankali ta ce, "Punishment, punishment akan wani kuskure kenan?" Cikinta da ke lafiya ya shafa yana cewa, "Da izinin wa kika zo nan ɗin? Hmm?" Murmushi ta saki tare da zamewa ta miƙe tana cewa, "Laifin Zain ne, amma zan kira shi yanzu na ce ya zo su tafi da ni. Ya mayar da ni inda aka ce na tafi tun farko." Rungume ta yi ta baya cikin kunnenta ya ce, "Mutuwa ce kawai ta isa ta yi wannan yanzu, sai da kuma Ubangijin da ya haɗa." Murmushi ta yi saboda ta ji daɗin abin da ya faɗa har cikin ranta. Wanka ya yi sallah, ya shirya cikin ƙananan kaya, ita ma ta yi wankan, bayan ta yi sallah ta canza kaya zuwa ƙaramar riga ta shan iska. Murmushi ta yi lokacin da ta buɗe akwatinta, ta ga sabbin 'yan iskan kayan bacci. Ta san sarai aikin Nabila ne, amma duk da haka ta gode. Saboda dama duk kayan baccin da ta zo da su daga gida masu nauyi ne, saboda ba tsarinta ba ne saka sexy kayan bacci cikin mutane. Mayarwa ta yi cikin akwatin, ta saka a cikin wardrobe. Zama ta yi a kusa da shi, ya buɗe abincin da ya zo musu da shi. Nan suka ci, suna gama ta ɗauko magani, ta miƙa masa.
Ya karɓa yana kallon rigar jikinta da ta fito da santala-santala fararen cinyoyinta, saboda iyakacin rigar cinya. Tattare gurin ta yi, sannan ta dawo ta zauna, yana waya da Zain da ke sanar da shi yanzun nan jirginsu zai tashi. A hankali bacci ya ɗauke shi, kansa na bisa ƙafafunta, a haka ita ma baccin ya ɗauke ta. Sai maraice suka farka sallar la'asar. Suna yin sallar la'asar ya fita, ya ce mata zai je wani gurin ya dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 28, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 29. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.